Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar kunama ce. Babi na 13. Kar ku manta da like, comments and gode. Wa ya ga sabon shigan Father of the Year, cewar Umma tana dariya. Ni ma dai na yi faɗan har na gaji. A ce yara wai sai an haɗa su da madara. Ko dan mu can ba a yi ne? Wallahi abin ni bai min tsari ba, cewar maman Batul. Miƙewa Taufik yana so sakai ya ce, Batul, sama min indomi in ci, yunwa nake ji. Ina falon Daddy. Ya faɗi yana kallon ta. Miƙewa ta yi da saurinta ta ce, to abban twins. Ta nufi kicin ɗin, ya bi bayanta da kallo. Yana ayyana abubuwa masu yawa a kanta. Falon Daddy ya wuce, cikin sa'a Daddyn baya gidan tun safe. Kan three-seater ya je ya kwanta yana jiranta. Minti 15 ta yi yawa ta gama dafo mishi ta haɗo duk abin da zai buƙata akan babban plate. Ta zo ta wuce su a falon, ta nufi falon Daddyn. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Tebul ɗin tsakar falon ta ja zuwa gaban shi bayan ta ɗora abincin a kai. Abban twins, ka tashi, Abban twins, ka tashi ka ci, babu zafi sosai. Ta faɗi a tausashe. Kallon ta ya ce a shagwaɓe, yau ni ke zama nesa da ni ko? Yana mata kallon tuma. Yi haƙuri, na ɗauka a gajiye kake ba. Yi haƙuri, na ɗauka a gajiye kake. Ba ka son a takura ka ne yasa ban zo kusan ka ba. Ta faɗi a tausashe. Zo nan. Ya faɗi yana ƙure ta da ido. Ba mu so ta miƙe ta nufe shi. Tashi zaune tana zuwa kan cinyar shi ta zauna. Ta ɗora hannayenta akan wuyan shi. Sauke ajiyar zuciya ya jinta a jikin shi. Wani kallo suke wa juna mai cike da saƙonni. Ɗora gashinta ta yi akan nashi ta ce a hankali. Ɗora goshinta ta yi akan nashi ta ce a hankali. Ka yi haƙuri mijina, ba gudun ka nake ba. Ni ne na ce miki na gajin da zaki ce wai na gaji? Ya faɗi yana latsa fatar cikinta. Zillewa ta yi tana dariya. Ta ce, ba fa baƙo kake a gurina ba abban twins. Ga gajiyar hanya. Ga amarci. Ai ko baka faɗi ba ni na san a gajiye kake. Ta faɗi tana murmushi. Dariya yayi game da sumbatar ɗan bakin da ke jero masa bayanin. Ya ce wa ya ga sanin hali. Ya ce wa ya ga sanin hali aka ce ya fi sanin kama. Yanzu dai ka ci abincin ka tashi ka tafi gurin antina. Cewar Batul. Korata kike yi kuma? Dama fa ni fushi nake da ke. Tunda kika raka ni jiya baki kira ni a waya ba. Sai yanzu da na zo da kaina. Abban twins. Jiya ban samu lokaci ba, ko ka mance jiya aka yi taron sunan twins? What? Sunan wane twins ɗin? Yayi tambaya a zabure. Twins ɗinka sunar mana. Ai jiya ta fashe a gidan nan. Kar ka so ka ga mutane. Ta bashi amsa tana murmushi. Waye ya ce ai min wannan ɗanyen aikin? Ba bani damar zuwa ba. Cewar Taufik. Isasshe, Daddy shine ya tara a yi haka. Kai kana can kana cin amarcinka. In aka ce ka zo ai sai ka tsinewa wanda ya ce ka zo ɗin. Sabuwar amarya ai ba wasa ba ce. Shi yasa muka yi abin mu mu kaɗai. Ta faɗi tana wasa da gashin bakinsa. Tsaki ya ce, wallahi ba a kyauta min ba. Amma Allah kai mu shekara sai na haɗa musu birthday na gani na faɗa. Na huce haushina. Cewar Taufik yana ƙwafa. Dariya ta yi ta cewa ya ga ɗokin muzallaƙo. Ai lokacin Anti Nadiya ta haihu. Ba sai mu yi taron sunan na gani na faɗa ba a nan. Kuma fa haka ne. Ai kuwa har birthday ɗin za a haɗa. Ai kuwa har birthday ɗin za a haɗa. A tashi kowa. Ya faɗi yana dariya. Ita ma dariyar ta yi gami da ciko cokali da abincin ta nufi bakinsa. Amsa yayi. Haka ce ta bashi har ya ƙoshi. Bayan ya yi hamdala ne ya ce, Batul, shine jiya kika gudu baki tsaya ne miki godiya ba. Ko why? Cewar Taufik yana shafa gashin kanta da ya cire mata hular da ta sa. Ƙasa ta yi da kanta ta ce, ai ba ni da jarumtar iya tsayawan ne. Ya Taufik. Ta faɗi tana wasa da bazar gaban jallabiyar tashi. Sabida me? Ya tambaya a tausashe. Shiru ta yi tana kallon shi bata ce komai ba. Murmushi ya ce yana kallon idonta. Saboda kishi, right? Gyaɗa mishi kai ta yi a hankali. Game da lumshe idanunta ta ce, saboda ni ma mace ce da ke son mijinta da kishin shi. Sai dai son da nake maka bai rufe min ido daga son abin da kai ma kake so ba. Rungume ta yana shafa bayanta ya ce, na san haka Batul, ba ma ni ba, hatta family na sun san haka. Kina da kyawawan halaye Batul, wanda nake wa Allah godiya bisa ni'imar azurta ni da ke da yi mazaunin matata. Allah ya miki albarka Batul, ina alfahari da ke a koda yaushe. Amsawa ta yi da amin, ta kwantar da kanta a ƙirjin shi. Lalubo bakinta ya haɗe da nashi ya shiga rage zafi ta haka. Bata hana shi ba ya sauko kan boobs ɗinta. Su ma ya fara wasa da su.
Sai da ta ji yana cusa mata hannu cikin wando ne ta yi yunƙurin hana shi. Abban twins, ka bari please. Babu kyau. Kaga ba girki na ba ne, dan Allah. Ta faɗi tana haɗe ƙafafunta. Please, na sani. Na kamu for now. Dan Allah ki bari. Na ɗan yi abin da zan ji sauƙi. Ke fa matata ce. Ya faɗi yana sauke nauyin numfashi. Yadda jikin shi ke rawa ne yasa ta ji ba za ta iya hana shi ba. Komawa ta yi ta kwanta, ya zame pant ɗin. Ya kafa bakin shi akan ƙasanta. Ya fara tsotsa kamar mayunwacin zaki. Tuni ita ma ya gama kunno ta. Sai ɗan kukan daɗi take. Tana ƙara danna kansa, tana sake ware ƙafafunta. Yana zura harshensa. Ya kasa jurewa, bata yi aune ba sai jin a bar shi ta yi cikinta. Ya zura mata. Maganaɗisin daɗin da ke yawo a kanta ne yasa ta kasa hana shi. Ta bar shi ya yi son ran shi. Har sai da ya samu ya kawo. Ya fitar da sperm ɗin, ya samu kwanciyar hankali. Rungume ta yi, jikin shi na rawa yake mata godiya. Ita ma ba baka sai kunne. Sun jima aka kamun su mai da kayansu. Suna wa juna murmushi. Waye ya ce miki babu kyau miji ya kwanta da matar shi in ba girkin ta ba ne? Ni ma haka na ji ana faɗa. Ta ba shi amsa tana cije leɓenta. To ki je ki sake bincikawa malama. Ya faɗi yana sumbatar bakinta. Dariya ta yi ta juya bayanta. Mu je in ga twins in wuce gida. Zan ɗauki mota ne don yanzu ma Okada na hau, kuma babu kayan sawa na fa a can. Ki haka ake wa mutum aure ba a yi mishi sabbin kaya ba? Ya faɗi yana dukan ɗuwawunta. Dariya ta yi ta matsa tana ɗan faɗin. Dariya ta yi ta matsa tana faɗin, "Abban twins, da ka haƙura ka tafi. In ka zo an jima ko gobe ka gansu. Tunda akwai janaba a jikinka. Kuma ba a son ana ɗaukar yara da ita a jikin mutum saboda shaiɗanu. Mu je to in yi wankan in sauya kaya in ɗauke su. Amma wallahi ba zan tafi ban gansu ba." Duk yadda ta so hana shi ƙi yayi. Dole ta bar shi suka nufi ɗakin da aka sauke ta. Cikin sa'a twins ɗin zai fita da su can falo. Cikin sa'a twins ɗin zai ta tafi da su can falo. Suna shiga ya sa wa ƙofar key yana faɗin, "Kin ga rashin sani, da na san zai ta bar ɗakin. Ai da a gadon nan zan zo in kwashi garata. Amma ba komai. Na kan couch ɗin ma ai na samu." Ya faɗi yana kamo ta tana dariya. "Mu je ki min wanka." Ya faɗi yana jan ta toilet ɗin. Suka yi wanka cikin so da ƙaunar juna. Suka fito. Ita ta taya shi ya kimtsa cikin wata shadda blue black, sai ƙamshi yake. Ta kafa masa hula sosai yayi kyau. Ita ma kimtsawa ta yi sannan ta riƙo masa trolley ɗinsa. Suka fito. Sai sunne kai take yi. Don ko bata yi bayani ba, ai daɗewar da suka yi tafi ƙarfin cin indomi. Sai dai har da mai dahuwar indomi ɗin. Amsar twins sai yana ta musu wasa. Suna masa dariya don sun yi wayo sosai. Nan ya shashance gurinsu, sai da aka fara kiran sallah ne ya haƙura. Ya miƙe suka fice bayan ya amshi key ɗin mota a gurin ummansa. A seat ɗin baya ta sa masa trolley ɗin ta rufe. Rungumo ta yi jikin shi suka yi sallama, ya shiga ya ja motar. Yana mata wani ta ɗaga masa hannu. Bayan fitar shi a gidan Nadiya ba jimawa Hafsa ta isa gidan da sabbin akwatunan Nadiya guda 21 a mota Hilux wanda aka haɗa mata a gidansu ba tare da ta sani ba. Direban dadinta ne ya kawo Hafsan tare da kayan da sauran kayanta na gida. Ta yi murna da ganin Hafsa, nan fa ta yi musu odar abinci don ba ta son hirarsu ta katse gurin yin girki. "Ƙawata, ni fa wallahi ban ɗauka gaskiya kike faɗa min ba. Sai da na je gidanku na samu tabbaci gurin Hajiya," cewar Hafsa. "To ai tunda kin samu tabbacin ai shi kenan," cewar Nadiya. "Na miki murna ƙawata. Allah ba ku zaman lafiya ke da mijinki da ma ita abokiyar zamanki. Ya kauda fitina tsakaninku. Ku rungumi mijinku," cewar Hafsa. "Da ma kin tsaida addu'ar taki iya ni da mijin nawa. Mu zauna lafiya ɗin. Dan ban ga ta inda zan zauna lafiya da Batul ba. A maida min Taufik Bunsuru. Mayan mace, kar ki so ki ga yadda ya gana min azaba jiya. Wallahi dan rashin imani gari ya waye zai. Wai dan rashin imani gari ya waye zai ƙara. Ai ne tsalle na dire na ce ban yadda ba. In ya manta ne in nuna masa jikin bejin ne. In ya manta ne in tuna masa jikin bejin ne. Wannan ba na bazawarar da ya saba ba." Ta faɗi tana yatsuna fuska. "Ke dai kina da matsala Nadiya. Kullum nuna miki ake kina ƙara shiga duhu. Yanzu tsakani da Allah me na sako maganar Batul a tsakaninki da shi? Kuma ai ba ita ce ta koya masa ba. Shi ma can haka yake. Kuma kowace mace ai da haka take sabawa. Wallahi ki sakarwa mijinki jiki.
Kar ki zo ki zama 'yar kallo a nan gaba. Tab wallahi ba zan ku sakar masa jiki ba. Ina ma laifin ki ce in dinga ƙoƙarin bashi ko da sau ɗaya ne. So kike ya surfafe ni ya maida ni gareji. Shikenan na tashi aiki? Wallahi a'a. Ke an ce fa in ma jaraba ta yawa yoyon fitsari da zubar jini yake sa mace. Cewar Nadiya tana waro ido. Waye ya ce? Aikin karanta kin sani. Waye ya ce haka? Na dai san in ciki na barazanar zubewa ana hanawa har zuwa cikin ya zauna da kyau. Amma duk abin nan da kika ce ban taɓa jin shi ba. Cewar Hafsa. To ai ni gashi na faɗa miki. Akan namiji ba zan cutar da kaina ba. Abin da zan iya zan yi. Ta faɗi tana harara Hafsa ɗin. Shiru Hafsa ta yi bata sake cewa komai ba. Suka shiga kallon lefe suna yabawa. Mai abincin ne ya kawo, mai gadi ya kawo musu. Suka ci sannan suka shiga aikin gyaran gidan da su sauya masa fasali. Kankace mai gida ya ɗauki seti sai kamshi yake yi. Taufik ko da ya baro Batul supermarket ya je ya sayi komai da za su buƙata na amfanin gida. Ya ba su adres ɗin gidan nasa. Shi kuma ya wuce ofis ɗin amininsa Bashir. Dan tun jiya ya shaida masa ya dawo gari. A waya ya kira Nadiya ya bata excuse ɗin zuwa gun Bashir ɗin. Bata hana ba dan ta san Bashir ɗin. Ya yi murna sosai da ganin Taufik ɗin. Nan fa aka shiga hirar yaushe gamo. Inda Taufik ya shaida masa batun aurensa da Nadiya. Ya ji daɗi kuma ya taya shi murna. Jibi za mu haɗa walima ta abokanmu. Kowa ya zo mu taya ku murna tunda at least dai kun auri juna. Saboda bikin an yi shi ba tawo. Cewar Bashir. Ai ni ba iya walima ba, har dinner nake so a yi mana ta sosai. Ka san matsayin Nadiya fa a zuciyata. Yadda duniya ta sanni da ita. Ai ya kamata duniyar ta san yanzu mun yi aure. Cewar Taufik. Kuma wallahi haka ne. Shi ne ma daidai. In ya so walimar mun yi daga baya. Da haka ka bar komai a hannuna. Za mu yi waya da su Abdul sai mu yi arranging komai don mu san wane kamfanin event planning za mu ɗauka da hall ɗin da za mu kama. Cewar Bashir. To duk yadda kuka yi ma dai, ai za ku sa a group zan gani. In ya so sai a yi IV da get fast na gayyatar mutane. Cewar Taufik yana murmushi. Sun jima suna tattaunawa akan maganar kamun Taufik ya masa sallama zai tafi. Tare suka je gidan Nadiya, ya taya su murna sosai gami da yi masa addu'ar samun zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Tare suka fito da Hafsa. Zai sauke ta a gidansu don duk sun san juna. Asalin soyayyar Taufik ɗin da Nadiya, wacce duk wani abokin nasa ya san da Nadiya. Look baby, ni fa Allah ya sani wallahi bana son in fara bacci a zo a tashe ni. Kaina ciwo yake. Sannan gashi gobe ne dinner bikinmu. Ai ko ban ce ba, ka yi min haƙuri a gama taron. Dan ni gajiya nake yi. Kuma kai ma ka sanya taro yake ai. Ciwon Nadiya lokacin da Taufik ya tashe ta, dan yana son ta bashi haƙƙin shi. Nadiya, gaba ɗaya kin sauya min daga wacce na sani. Me yasa yanzu kike da saurin fushi ne? Ba fa haka ake rayuwa ba. Ko da ba kya son na kusance ki, ki gaya min with respect mana. Amma your husband, remember not your child. Cewar Taufik. Turo baki gaba ta ce, ai fa ni dama komai na yi ban iya ba. Tunda ban saki jikina a wulaƙanta ba. Ta faɗi tana jan bargo. Bai ce mata komai ba ya miƙe ya je toilet ya sakarwa kansa ruwa. Dan ya ji sauƙin abin da yake ji, amma ina ba sauƙi. Fitowa ya bar ɗakin nata ya tafi nashi. Yana zuwa wayar shi ya ciro a caji ya kira lambar Batul. Tuni ta yi bacci, ƙarar wayan ne ya tashe ta a tsorace. Tsoronta ya ƙaru ne lokacin da ta yi arba da mai kiran nata, wanda ta san sun yi waya ɗazu sun yi sallama. A tsorace ta ɗaga kiran, ta ce, "Abban twins, lafiya kuwa?" Wani numfashi ya ja mai sarƙewa ya ce, "Ki shirya ki fito bakin gate, zan iso yanzu please. Kar ki ce min me yasa." Ya faɗi murya na rawa. Ta san halin kayanta, daga muryar tashi ta gano a kame yake. Za ta yi magana ya katse kiran. Shiru ta yi tana juya wayar a hannunta. Tana tunanin me yasa ya yi auren ma bai daina nacinta ba. Sauka ta yi a gadon ta ɗauki Annur ta goya, ta rungume Nur a hannu. Ta ɗau jakar goyonta da ba ta rabuwa da kayan amfanin yaran a ciki. Hijabi ta saka na sallah, sannan ta fice cikin sanda a ɗakin. Ko da ta fito harabar gidan iska ce kawai ke kaɗawa. Sai masu gadi da ke tsaye alamun ita suke jiran fitowarta. Dan Taufik ya kira su su buɗe mata ƙofa. Gaishe ta suke tana amsawa. Bata jima ba ya ƙaraso gurin cikin mota. Zagayawa ta yi da sauri ta shiga motar. Suka yi masu gadin sallama suka wuce. Mamaki ne ya kama ta ganin shi ba kaya jikin shi, sai gajeren wando. Abban twins, wai lafiya kake kuwa? Ni fa tsoro kake bani.
Murmushi ya yi, shafo cinyar ta, ya ce, "Antinki na period. Ni kuma ban sani ba, na sa rai ashe hanya ba kyau. To kin san halina. Bana iya controlling kaina," cewar Taufik. "Shine ka sa ni fitar dare da yara ƙanana?" ta faɗi a shagwaɓe. "Lalura ce ta fito da ku," ya faɗi yana dariya. Gidansu na farkon aurensu ya nufa da ita, inda ya sami mai gadi na jiran shi don ya shaida mishi yana hanya. Batul ba ta yi mamakin ganin ko ina fes ba, nan ɗazu ma Umma ta sa aka zo aka gyara da nufin gobe za ta dawo cikinsa, tunda dama gobe za ta dawo cikinsa. Ko da suka shiga ciki amsar yaran yayi ya kwantar da su. Ko da suka shiga ciki amsar yaran yayi ya kwantar da su. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ja ta jikin shi. Suka faɗa duniyar ma'aurata. Ba sa ji ba sa gani. Ba saurara wa juna ba sai da aka kira sallar asuba. Wanka suka shiga tare suka fito, ya ja su sallah. Suna idarwa suka koma gado don ramuwar baccin da ba su yi ba. A gidan iyayen Taufik sun shiga damuwa, rashin ganin Batul da 'ya'yanta. Ƙarshe masu gadi ne suka faɗi suna tare da Taufik, shine hankalinsu ya kwanta. In ban da shirme irin nashi, me na satar hanya cikin dare? Ni dama na san duk ƙaryan banza ce. Haƙilan auren da yake sanyi. Gashi yayin kuma yana maƙale. Gashi yayin kuma yana maƙale maƙale, cewar Daddy yana kallon Umma suna dariya. Ai kaɗan ka gani Alhaji, mu da ke tare da su muke kallo. Shi fa ko irin kunya wallahi baya ji. Ga yarinya mai kunya, ita ma ya koya mata rashin kunya. Cewa Umma tana dariya ita ma. Kin san ita rayuwa in yaro ya ce zai haɗiye gatari, a sakar masa ƙota. Da na hana shi da sai ya ce ni ne na ƙi. Cewar Daddy, Umma na dariya. Sun jima suna hira, daga ƙarshe Daddy ya sa aka zuba musu kayansu a mota. Umma ta yi musu lafiyayyen abinci. Ta ba da aka tafi da shi. Dan Allah Batul, ki shirya mu je wajen dinner ɗin nan. Kin ga kowa a family za shi, please. Ni ma zan ji daɗi in kina gurin. Cewar Taufik lokacin da zai koma gurin Nadiya su tafi dinner. Ka yi haƙuri my love. Wallahi bani da lafiya, rawar sanyi nake. Ba zan iya zuwa ba ne. Kar ka damu mijina, ka je, ina muku fatan alkhairi. Ka je kawai. Kuma ka tabbatar ka yi kyau, ka ji ko? Cewa Bashir tana wasa da gashin kanshi. Ba haka ya so ba, amma bai san takura ta, tunda ba halinta ba ne. Murmushi ya ce, ki kula min da kanki. Da an tashi zan zo mu je asibiti a duba minki. Ya faɗi yana sumbatar goshinta. Har mota ta raka shi ya tafi suna yi wa juna bai. Komawa dai cikin gidan ranta fes tunda auren shi bai sa ya wulaƙanta ta ba, kamar yadda ta yi tsammani. Tun masu sauraro.